Amma idan baka bar shi baka ce zaka bibi abun da bai shafe ka ba, to baƙin ciki kaɗai ma ya ishe ka. Wannan malamai suka ce hadisi yana daga cikin hadisai da ake kiransu madarar Islam, wanda wasu suka ce hadisai din guda shida ne, wasu suka ce hadisai din guda huɗu ne, wasu suka ce hadisai guda takwas. To wannan tana daga ciki. Duk abun da bai shafe ka ba, ko lamarin na addini, inda wani yana wani abun da bai shafe ka ba, sannan baka da cikakken bayani a kansa, tsallake shi kawai, kai abun da ya shafe ka. Ina fata na fahimta ko? To da wannan akwai hadisi na Hassan wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, ya ce matsala yake cewa inna min husni islamil mar'i, yana daga mafi kyau ɗin musuluncin mutum, illatul kalami fi ma la ya'nihi, karantar da zance cikin abin da bai shafe ka ba. Hadisin Hassan ibn Ali wanda kuma Imam Ahmad ya rawaito shi, Tabarani ma ya kawo shi, don shi ma ya samu ruwaya daban-daban. Ya ce inna min husn islamil mar'i, yana daga mafi kyau ɗin musuluncin mutum, in dai musulunci kake yi, to illatul kalami, karantar da zance da bayani ciki abin da bai shafe ka. Misali, kamar yanzu ka duba ko irin hatsaniya da ake a kwanan nan, kowa ya san abin da yake wakana, ina fata na fahimta. To duk abin da inda baka da cikakken bayani a kansa, kar kai bayani a kansa. Amma abin da kake da yaƙini da bayani a kansa, to wannan ya shafe ka ne. Ina fata na fahimta. To don haka wannan kenan, a sai karantar da bayani akan abun da baka sani ba, to ga bar shi. Wasu kuma malamai suka ce a'a, wato illatul kalami takaita zance ne cikin abun da bai shafe ka ba. Inda abu na wani ne baka da tabbaci a kansa, to kada ka yi wata magana akan abu, don ta yiwu baka yi bincike cikakke akan wannan abun da kake ba. Amma in har abun din kana da lalle bayanai a kansa, wannan babu laifi. To da yawa jama'a ana afko akan a cikin abun da bai shafe ka ba, ka ce za ka yi magana, musamman wanda ba karatu yake ba. Ya ji malam wane ya ce, ya ji malam, ko kuma ya ji kaset ɗin wani ya ce kaset kaza, ya ɗauko cewa zai yi bayani, amma a kaset ɗin wanda ya ji, ai bai da cikakken ilimi akan wannan abu. Iyakaci abun da zaka faɗa, ka faɗi abun da ka ji, abun da zai ishe ka. A sai kenan kyau ɗin musuluncin mutum, duk abun da bai shafe ka ba, fita harkansa, kai abun da yake gabanka. Sannan mafi kyau ɗin musuluncin mutum na biyu kuma, ka karanta bayani cikin abun da baka da tabbacinsa. Kar ka yi wata bayani, amma ka ce za ka yi wata bayani, akwai matsala. Ku duba hadisi na Abdullahi ibn Mas'udin, kala ya ce atan nabiy sallallahu alaihi rajulun, wani ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni muta'un fi qaumi, ni ana mini biyayya wajen jama'ata. Wato mutum ne wanda yake da jama'a suna mai biyayya. Ya ce to ya Rasulallah, na zo gare ka, amma fama amuruhum, menene zan umurci mutane na su amfana da shi? Ku duba mutanen dafa, saboda ba sa su yi abu a cikin duhu, sannan ba sa so su ɗora jama'a su a hanyar ba shi ba. Tunda annabi yana raye, to su suke mai tambaya. Ya zo musamman. Kala, sai annabi ya ce masa murhum, ka umurce su, bi ifsa'i salami, da yawaita yada sallama. Don shi yada sallama yana ƙara danƙon zumunci, sannan yana ƙara albarkar ga rayuwar mutane. Sannan annabi ya gaya musu, ya ce masa wa qillatul kalami, ka gaya musu su karantar da bayani zance, illa fi ma yanihim, sai abun da ya shafe su. Inda abun bai shafe su ba, kasu ya wata magana a kansa. Ina fata na fahimta ko? Wannan fa babban darasi ne fa. Wannan me yake koya mana? Yana koya mutum musulmi ɗabi'a, duk abun da bai shafe ba, ko na addini ne, in dai kai ka gane kana yi mai kyau, wanda yake yadda ya ga dama, in kana da bayanin da za ka yi kamar, in babu, ka bar shi, kai abun da yake gaban ka kawai. Ina fata na fahimta ko? To don haka shine annabi ya ce masa ga abun da za ka ɗora mutanenka a kansu. Duk abun da ba shafe su ba, kar su shiga.
Yanzu mai gera mota ya je zai gera jirgin sama, ai ba shafe shi ba, shi mota ya sani. Mai geran jirgin sama bai sai ya gera mota ba, jirgin sama ya sani. To haka ko addini fa haka ne, duk wanda yake wani bankaura kaga shi bai fahimta ba, kai kuma ka fahimta. To inda abin da bai shafe ka ba, kai kai kaga bai ɗauka ba, barci kai abin da ke gaban ka kawai, malam, ya ishe ka. To don haka wannan yana nuna mana lallai musulunci ya tsara duk abin da ake buƙata, ba abin da ba tsara shi ba. Ka duba fa, hatta zance da zaka yi an nuna maka yadda zaka yi wannan zancen. To don haka Allah ya samu dace. Hadisi na uku ya ce wafada ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wato wasu jama'a, wafada wasu jama'a ne sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai aka kiransa wafdu. In aka ce maka wafdun, jama'a ne. Karka saba da jama'a ka ce jama'a, wafdu ɗin nan jama'a ne. To su ma sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu cewa su da suka zo ɗin nan, wato sami annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo sun ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana bayanai. Daga cikin su ɗin da suka ji haka, to sai wata mace kala ta ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ala tusallimu alaina, me yasa baka mana sallama? Wakala annabi ce, innaki, cewa ke, min kabilin, kina daga cikin wani dangi ne, yuqallilul kathira, wanda su suna raina abu mai yawa. Ma'ana duk abin da zaka ba su, su suna rainawa. Akwai wannan mutane ai, duk abin da ka masa a duniya to banza yake gani wannan abu, komai yawansa ba zai hana ya zage ka ba, ba zai hana ya ci maka mutunci wajen wasu ba. A sai tun lokacin annabi, a sai akwai wata kabila musamman. Annabi ce, ai na san ku, ku kabilan ku yuqallilul kathira, kuna karantar da abu mai yawa. Ku ci ai bai yi ba. Sannan wa tumna'u ma la yughniha, sannan kuna hana abun da ba zai wadatar daga da wannan kabilar taku ba. Kuna hanawa abun da su ma da kansu ba zai wadace su ba, to kuna hanawa. Sannan sai annabi ya ce wasu aliha, kabilan ku suna da wani abu daban, suna yawan tambaya amma la yani ha, abun da bai shafe ta ba. A sai mana ko magana gin bai shafe ka ba, ka bar su kawai, amma ku bar mu da bari bari fa, yawwa, ku bar mu da su, su shafe mu ta fahimta. To haka wasu aliha da tambayanta kunda ba zai amfane su ba. Ka duba fa, a sai hatta ko sanin silsila na kabila in ba zai amfane bar cika, me zai amfane ka? Me ya kara maka daga gaya mini? Eh, yanzu misali ko irin abun da aka bayani a kwanan nan, yadda tabbas aka duka yadda duk makaranci ya sa abubuwan yadda suke, to sanin hakan tambaya ne wani fa'ida zai baka? Rashin sanin haka za ka maka da laifi? Babu. To da duk abun da bai shafe ka ba, bar shi kawai. To don haka shi annabi yake faɗa, a sai akwai wata dangi su kutun fa, su suna tambaya akan wani. To haka sha annabi ya nuna, ya ce lallai a sai kenan abun da ya sa ma tsoron kar a yi sallama, su rinka mai tambaya abun da ba shafe su ba, shine ke ya sa bai abun nan ba. To in ka san mutum maka wa karanci mutum yake, to ko yana magana malam fitar kansa, shine fa abin da ke nuna. Kaga ya daga cikin mu'jiza annabi, Allah ya sanar masa lallai wannan ga kabila yadda take, sai kabila duk da ya sa kabila za ta maka tambaya ne abin da bai shafe su ba, abin da bai shafi ƙarin rayuwa su za su yi wannan tambayar. To shi yasa annabi ya ce shi yasa dalilin wannan bai musu sallama, bai mata sallama ba, don daga sallama zaka ga wani ka ya samu hanya kenan. Al-Baghawi shi ya kawo wannan asar na wannan hadisi. To don haka wannan hadisin ya koya mana ɗabi'u ne mai kyau na karantar da zance duk abin da bai shafe ka ba. Sannan kuma ya ƙara nuna mana duk abin da ya shafe ka riƙe shi da hannu biyu, ka ƙara fahimtar abin da ya shafe ka. Amma abin da bai dame ka ba to bar shi. Shi yasa masala ke cewa aktharun nasi dhunuban, wanda ya fi mutanen zunubi, A ran tashin kiyama, aksaruhum kalaman fi ma la yani, wanda suka fi su yawan da zance akan abin da bai shafe su ba. Ka duba fa, a sai zunubi ne duk abin da bai shafe ka ba ka ce za ka sa kanka a ciki. Ana ba a neme ka ba za a ganka, an neme ka za a ganka, ana bayanin da ba ta ɓangaren ka ba ka ce kai kan ka sani. To don Allah jama'a, wannan hadisin da wa'annan hadisai suna nuna mana kyawawan ɗabi'a, ka rungumi abun da ya shafe ka hannu bibbiyu, ka bar abun da bai shafe ka ba. To don haka tun da an nuna mana wanda ya fi yawan zunubi shine wanda ya fi su yawan magana cikin abun da bai shafe ka ba. Shi yasa yake cewa hadisu Muslim, bi hasbi imri'in min al-kadhibi ma an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Annabi ce ya ishi mutum zunubi ya faɗi duk abun da ya ji, inda bai shafe ka ba ka ce za ka yi magana, to wannan kaɗai ya ishe ka ma zunubi. Saboda abun da ya sa, muddin idan ka faɗa wani magana, in ya kai maganan gaba kana da commission. Shine fa, in da ka ji magana ta ƙarya, kai ma ka je gaba baka tantance ba, ka gaya wani, ya je ya gaya wani, to haka za a tara, sai ka je kiyama a nuna maka, ce a yaushe na ce ai kai ne kai sila ya haɗa wannan maganar. To ka kenan a sai duk abin da ba shafi ka yi shiru, amma har in za ka yi magana, wallahi ba za ka tsira ba, ba za ka tsira ba. Don haka jama'a, wannan abu ya nuna mana tsari na addinin musulunci tsari ne wanda ya zamanto na kai abin da ya shafe ka. Sai hadisi na Abdullahi ibn Mas'udin har yanzu, kala ce ya Rasulallah, anu'akhadhu bima amilna fil jahiliya? Wato sahabbai fa sun gama mana komai, nace yanzu za a kama mu da abin da muka yi a lokacin jahiliya. A lokacin jahiliya shi lokacin da babu addini, ana cikin haya gaga, ba a san hagu ba, ba a san dama ba balle hagu. Qala, annabi ya ce, amma man ahsana minkum fil islam, amma duk wanda ya kyautata ibada, ya kyautata musuluncinsa, fala yukhadhu biha, ba za a kama shi da laifin jahiliya ba. Ku duba addini fa. Ma'ana ba yanzu ko da kana sabo ne, sai ka tuba ka bar wannan sabon, ka kyautata musulunci wanda yake na gaba, to wallahi na baya Allah zai yafe maka. Amma ka zo kana yi barnan da kake baka bari ba, ibadanka baka gyara ba, wallahi wannan kan duka a kama ka da laifi na farko da na ƙarshe gaba ɗaya. Fa akaza kullahu nakala al-akhirati wal ula. Fir'auna kenan, shi azabar da Allah ya kama shi da shi, na ƙarshen da na farko gaba ɗaya duk ba a bar shi ba. To a cikin wanda yake nuna mana duk wanda ya aikata wani abu a lokacin jahiliya, ko ka yi wani abun da baka san shi ba, daga baya ka zo ka fahimci addini, ka riƙe addini hannu bibbiyu, annabi ce fala yu'khadhu biha, ba za a kama ka da shi ba. Amma sai cewa man asa'a, amma duk wanda ya munana musulunci, gashi nan musulmi ne, amma duk abun da ka sani baya kan daidai, yana munanawa, annabi ce ukhiza bi amalihi fi jahiliya, za a kama shi da aikin yi a lokacin jahiliya, ba za a bar shi ba. Wal islam, da lokacin musulunci duk sai an kama shi da shi. Ka gani kenan, a sai musulunci akwai bonus. Duk abun da kai a da lokacin jahiliya, in ka fahimci musulunci ka riƙe hannu biyu, to na farkon Allah zai yafe maka shi. To wannan shine kenan, wannan shine ayar kenan. Amma muddin in dai baka kyautata addinin ka ba, kana yin abun da ka ga dama, to zunubinka na farkon ba za a barka ba, na ƙarshen ba za a barka ba, haka duk za ta tara ɗora maka shi. Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin. To don haka jama'a, wannan yana nuna mana menene musulunci addini ne mai kyau, tana buƙatar masu kyautatawa. Kana kyautatawa ana goge maka abun da ya wuce, amma sabanin haka akwai matsala. Manzo Allah yake ce har yanzu yana tare da sahabbansa, da yana tare da su ya ce musu awwalu man yadkhulu alaikum rajul min ahli aljanna. Suna zaune fa, annabi ya ce musu farkon wanda zai shiga wannan gurin naku a yanzu, inji manzon Allah, ya ce mutum ne daga cikin mutanen 'yan aljanna. Don Allah mu duba wani aiki yayi mu yi wannan aiki, ko ba rufe ƙofar ba. A sai kenan banda mutum 10 da aka musu albishir da aljanna, akwai wa'anda annabi da kansa Allah ya nuna masa, sannan kuma yana faɗa. Ka duba sanda aka je yaƙi mana, a ce fulanun shahidun, fulanun shahidun, da aka zo wajen wani annabi ce la, annabi ce kalla, a'a, fa inni ra'aytu fi nari, ina ganshi a cikin wuta yanzu nan, ina ganin a cikin wuta. Fi abayatin gallaha, ya zo yaƙin amma ya saci wata abaya na wani je ya buye kafin ya gama yaƙi. Annabi ce dan wuta ne. Ka kuma ya je yaƙi amma bai amfane shi ba. Saboda kaga cikin addini, saboda abun da yake ba daidai ba ne. Kaga yanzu an kama shi da na farko da na ƙarshen rayuwarsa gaba ɗaya, saboda ba kyauta musuluncinsa ba. Haka fa mutunci yake. In da kai ƙoƙari ka bar abun da kake lokacin jahiliya, ka zo ka kyautata naka na yanzu, wala duka Allah zai yafe maka. Amma in har baka bari ba, to na farkon da na ƙarshen gaba da zai a tattara su gaba ɗaya. To kaga to shine annabi yake gaya musu, mutum ɗin aljanna shine zai fara shiga a wannan gun inda muke a yanzu. Shikenan suna nan, fadakala Abdullahi bin Salam, sun shigo, Abdullahi bin Salam ya shigo, suka ganci. To daga nan aka tabbatar Abdullahi dan Salam dan aljanna ne. Wa ya faɗa? Annabi ne ya faɗa, shi dan aljanna ne. Akwai wasu ɗabi'u guda biyu, don Allah mu duba mu kwaikwayi wannan ɗabi'un mu gani. In ɗaya ta fi ƙarfin mu, to mu yi ɗaya kam, ɗaya kan na san ba zai fi ƙarfin mu ba, ba masu yawa ba ne. Shikenan faƙala ilaihin nasu, shikenan a wannan lokacin sai mutane suka karkata ne, ko baka ba ne? Da irin su babin su kala, irin su za'ama, duka furtawa ne, sannan su kan iya canja ma'ana kuma. To don haka sai mutane suka karkata gare shi, fa akhbaru, suka bashi labari, suka ce fa ga abun da annabi ya gaya mana. Da Allah ko baka muke ba, musamman ma bari bari, ko baka ba? Tsakanin da Allah fa, wanda zai je tambaya addini wallahi kaɗan ne, akwai kam, amma mafi yawa in kaga mutum ya je wajen malami, akarama kallah fa wallahi bana ganewa, ni kan ko san mu aka min ko baki ban ganewa. To ba za a sa maka kafa ba sai baki. To da Allah ya samu dace. To amma sahabbai, ka duba kakaf kaf kafin sati mai zuwa, ban ga wani sahabi da zai tambaya zai yi arziki ba. In akwai kuma ku kawo kafin sati. Sai dai bayani idan ya zo, annabi zai ce, in annabi ga sahabi ya yi gugum, annabi ce to ga abun da za ka yi, Allah ya yalwata maka. Amma su je kakaf tambaya, ya zan in yi arziki, ya zan in yi kuɗi, don Allah kafin sati a kawo mini. In akwai kuma wanda ya sani yanzu, to ni kan da ilimi na bai kai ba. Saboda me? Su sun sani in ka riƙe addinin kuɗin zai zo. Wallahi in ka riƙe addinin zaka samu walwala. Allah ne ya faɗa fa, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min, Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan. Allah ya ce duk wanda ya aiki mai kyau, inda a musulunci ne ka aiki mai kyau, mace ne ko namiji, ka yi imani, Allah ya ce wallahi sai rayuwarka yayi daɗi, sai yayi daɗi, ba sai ka yi sane ba. Ina fata na fahimta. To su sanin addini in ta yi kyau za a samu arziki, shi ne sa ba sa tambaya ma kwata kwata. Sun san saboda kasu kuskure hanyar ne fa. Amma mu kuma yanzu ba ka muna tsammanin sai mun yi rikici, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ake arziki. Wallahi ba haka ba ne. Wallahi babu wani abun yalwa, abun daɗi da walwala kaman ka gane abun da kake kai gaskiya al'amarinka, magana ya ƙare. To shi yasa su duk tambayan su ya za su bauta wa Allah, Allah ya yarda da su, Allah ya ba su duniya. Shine to haka Allah ya samu dace. To shine suka ce ka gaya mana aikin da ka fi amintuwa da shi a rayuwarka. Kala ya ce inna amali la da'ifun. Abin da ya gaya musu fa, ya ce aikin nan na fa da na fi yadda da shi kam, wallahi aikin din mai rauni ne a ganin sa fa. Ya ce aikin da yake yin nan, to wallahi wannan aikin mai rauni ne. Wa ausaku ma arju bihi, abunda na fi amintuwa da shi, sannan kuma shi nake tsammanin shi ne na zan samu aljanna da shi, ba nafilan dare ba, ba karatun Qur'ani ba, ina fata na fahimta, ba sadaka ba, ba sada zumunci ba. Yace farko salamatu sadri, zuciya na kubutatta, ban riƙe mutum a zuciya. Dama Allah ya bi mutane, ya ce yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah, ya ce bi qalbi salim. Yace akwai wanda dukiya ba zai amfane ka ba, kuɗi duk ba zai amfane ka ba, sai wanda ya da zuciya kubutatta. To shi yana da wannan. Yace wallahi ban mata wani, ban riƙe kowa. To kaga bai ƙirga nafila da yake yi ba, bai irga ko sada zumunci ba, bai irga su ba.
Na biyu ya ce wa tarki da bari na ma la ya anini, duk abun da bai shafe da ban san kaina, ba na sa kaina cikin shungullar. Ka duba fa, a sai ka yi abun da ya shafe ka, wallahi malam ya fi ka shiga wani hayagaga, wani ruɗu 100 ko 200, baka san kansa baka san gindinsa ba. Ka tsaya iya abun da ya shafe ka maka gyara shi yayi kyau, to wallahi ya fi maka shiga wani rudu. In wasu na magana ka bar su yi maganan su, ba shafe ka ba. Ina fata na fahimta. Yanzu maganan mala ba maganan malamai ba ne, maganan jahilai ne. Mu bar su sai su yi ta yi, suna su na malamai ne, ba na almajirai ba ne, na malamai ne. Mu bar su sai su karata, ko baka ba ne? Mu kuma namu mu koma iya abun da muka sani, ko baka ba ne? To kaga me abun da ya shafi malamai a barwa malamai, abun na almajirai a barwa almajirai, abu na yan gama gari irin mu, mu ko a barwa cikin gama garin mu. Ina fata na fahimta. To kaga da an ba kowane abu haƙinsa, to ba za a samu wani rudu ba. To wannan shine kenan. A sai duk abun da bai shafe ka ba, inda addini ma, wallahi ka bar shi, kai abun da ya shafe ka. Ma'ana abun da ya shafe ka ma ka sanci ciki da waje, to fa ka gama. Amma abun da ya shafe ka baka gama tantance shi ba, ka je ka shiga wani lamari daban, yaushe zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ko kasuwa ne ka ɗauko kasuwan nan bai tsaya ba, ka hangi wata kasuwa nan ma bai kayan ka ga ana samu, ka je, yaushe zaka samu? Ba za ka huta ba. To don haka Allah ya samu dace. Wannan fa kaɗan ne daga ciki fa. Idan na ce zan ɗauko su in rubuto in jero su, wallahi suna da yawa. Bayani na sahabbai da su ba sa abun da bai shafe sai abun da ya shafe su. Kuma ya ka je ka tambayi wani, to duk irin wannan akwai su, bai shafe ni ba. To don haka Allah ya samu dace. Alhadisu salisu ashara, hadisi na 13, an Abi Hamzata, an kabo daga baban Hamza, shine Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas ibn Malik ya ce ya Rasulullah, na baka Anas ya maka hidima. Sallama ya masa hidima shekaru 10. A shekaru 10 nan Anas yake ba da labarin annabi bai taɓa ce masa akan me yayi abu ko akan me yasa bai yi abun nan ba. Inda muna yanzu fa, shege dan banza. Duya daga cikin wannan kyawun ɗabi'a na annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ya masa. Sasa sallama ya masa addu'a. Don Anas ina ga yaro yana shekara kusan 120, ya'ya mai da su ya'ya kai 120 ya'ya, sannan yana da dukiya. Duk annabi ya masa addu'a, yadda annabi ya babban sa addu'a, shi ma ya masa addu'a. Sannan Anas yana daga cikin wa'anda suke da hadisai fiye da 1000 a lokacin da sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik. To don haka Allah ya samu dace. Yace anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum, ɗayanku imaninsa ba zai cika ba, hatta yuhibba li akhihi, sai ya so wa dan uwansa abun da yake so wa kansa. Rawahu Bukhari wa Muslim. Mafiya muna karanta wannan, amma dabbaga shi yana ba mu wahala. Ku duba sahabbai da suka je wani yaƙi, wallahi aka harbe su, su uku suna kwance, sunan su ne ya bace mini. Ruwa fa aka kawo fa, ishi ruwa ne ya dame su, ruwa aka kawo za a ba wa ɗaya, sai ji dan uwansa ya yi in ƙara yana buƙatar ruwan, sai ya nuna hannu aka ya ce a bashi, shi ya haƙura. Aka zo za a ba wannan, sai ji ɗayan ɗan uwansa shi ma ya yi kamar yana buƙata, ya ce a ba ɗayan ɗan uwansa, shi ma ya haƙura. Aka zo za a ba wannan, aka samu ya rasu, aka duka aka samu duka sun rasu gaba ɗaya. Saboda mai so wa ɗan uwa, akan yana so wa ɗan uwansa Allah ya ɗauki ransu. Ma haka muke? Wallahi ba haka muke ba. Ku duba wannan Uzun Gaba fi Ma'rifati Sahaba, sannan kuma da Khatibul Baghdad. Wani abun da ya faru a garin Madina, abun da ba za mu iya shi a yanzu ba. Wani bai ya zo yana neman abu a dan uwansa fa, a shagon wani dan uwansa. Wannan tarihi ina ya maimaita saboda tarihin ne yana da kyau. Sai ya sayar wa dan uwansa din. Ya zo yana neman abu, ya ga a shagon wani baƙureshe, shi ya sayar masa, ya ce ka je ka sayi wajen wani shago a can. Ya je ya saya, sai ya ga abun ɗin a shago dan wannan, sai abun ya dame shi. Ya ce wane mai na maka shekara shekar muna garin Madina, ba za ka sayar min abu? Ya ce babu, wallahi wannan yana da yara, tun da safe bai ciniki ba, ni ko ina ciniki, ina so ka saya ya yi ciniki ne shi ma ya kai gidansa.
Ya tsaya ya ce to, ya ce haka haka kuke ce, haka annabi ya koya mana, haka addini ya koya mana. Ya ce inda abu naka ba sai ya mutu ba. A wata ruwa an ce a wannan gurin wannan abu ya burge shi ya furta kalmar shahada. A wata ruwa kuma sai da ya koma gida ya dawo ya furta kalmar shahada. Ya ce ɗabi'an nan ya tafi abun lallai wannan taimako yan uwantaka ne. Mu kuma yanzu in kana ciniki mu zo mu tona sai mu sa laya, in ka zo ba ka tsani gurin. Ina kasuwa da aka rusa yanzu nan, bayan rusa ba kaga wannan abu dole za mu ji bakin ciki abun da ya faru. Amma wallahi giredan wanda yake rusawa, mai giredan a shago na yanzu yake cewa wallahi kaga layu da suke faɗuwa a attachment, layu fa attachment wai da layu wani verandan nan duka ina to sai ka layu layu ake samu a gurin. Wallahi yace shi abu har ya ba shi tsoro. Shi yace shi kamar gara da aka rusa, yace wannan abubuwan layu layu fa suka so so an makala su. To ka gani, kaga irin wannan ina za a je da irin wannan duka saboda kokar wani ya samu a ko wani kuma an haukata shi shagon sa din ya daina. Ina fata na fahimta. Akwai wanda na sani ina cin kafin barcin kasuwa, akwai wanda na sani wallahi gorori gora fa yake tarawa, ina goron faro meme din yake sayarwa fa, bai da rumfa ma, amma yana ciniki. Amma wallahi ya fito da safe samu wani katon laya kusan hannuna, ya kawo mai shafe ce malam ka duba faɗan wannan da ke na samu laya fa a gurin laya. Kuma wallahi haka shikenan, haka harkan ta tsaya masa gaba ɗaya. Ba shago yake da shi ba, a gefen shago fa aka bashi ya zo sa saboda yana ciniki. Ka duba ina za mu je da wannan rayuwar. Wannan shine kake so a dan uwanka. Kullum muka ce Allah ya sa mu shiga mu ce amin amin, sannan kuma na zuciya yana cikin zuci. To da haka Allah ya samu dace. To shi da kenan imaninka ba zai cika ba in ji sallallahu alaihi wasallam sai ka so wa dan uwansa abin da kake so wa kanka. Eh, wato akwai wani falan da bamu gane ba. Kun ga idan kana so wa mutum, wallahi tallahi Allah ba zai barka haka ba. Duk mai taimaka mutane, duk mai son dan uwansa, wallahi ba zai tsaya ce ba. Amma idan kana kaga mutum matsiyaci wanda baya so wa kowa sai kansa, to shi ka maganansa ya gare. Masala ke cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhiki. Allah na taimakon mutum muddin da mutum yana taimaka dan uwansa. To malai suka ce aje in kana son taimakon Allah, ka taimaka wani, ka rufe ido ka taimaka wani ka gani, kar ka sa abun a ranka, ka yi taimako kawai ka gani. To wallahi Allah ba zai barka ka ba, sai ka ga abun zai kaman caraf, sai Allah ya kawo maka wata hanya kuma daban. Amma a rayuwa da muke a yanzu ba haka muke ba. To don haka shi ma hadisin din wallahi ya samu ruwayan makamancin wannan bila adadi. To don haka don Allah yan uwa, mu so wa juna, kar mu so kanmu. Don ruwaya ta zo, duk wanda yake so wa kansa fiye da wani, wannan imaninsa ba cikakken musulmi ba ne. To don haka Allah ya samu dace. Sai hadisu rabi'u ashara, hadisi na 14. An ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yahillu dami imri'in muslimi illa bi ida thalathi. Man sallama yake cewa bai halatta jinin mutum musulmi ya zuba a ƙasa ba sai da ɗaya abun uku. Wata ban yake cewa la zawalu duniya ahwadu indallahi min dami imri'in muslimin. Man yake cewa akan duniyar nan gaba ɗaya ta rushe gaba ɗaya babu ita shine yafi akan a zubar da jinin mutum musulmi ɗaya. Ka duba fa, ina kai musulmi, ina kai ka riƙe bindiga kana kashe mutane ba gaira ba dalili, jinin mutum ɗaya. Sannan wata ruwaya ban ga cewa jinin mutum musulmi ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba nan daraja. Ɗakin Ka'aba da muke zuwa fa, jinin mutum ɗaya. Amma saboda sharrin ƙasa na yanzu aka juya aka ce wai ana kashe kiristoci kisan kiyashi, ko ba ku ji labarin ba? Wai ƙara fa aka kawo. Mu da ake mana ba daidai ba, da haɗin bakin wasu ake kashe mutanenmu, amma an ce wai wani abu sai Najeriya ba.
In ka je kiyama, wani ya ce in ana yanka ƙasa, ya ce wallahi ba zai zauna cikin ƙasar Najeriya ba. A lahiran ana yanka, ya ce Allah ba zai, ya ce ya san baƙin ciki zai kashe shi a gaban Allah ma. To don haka Allah ya sa a dace. To don haka kaga irin wannan sharri da sanan, saboda kuma an ga rashin haɗin kan ɗin musuluncin mu ne, shi yasa. Saboda saman muna da manya ba su da faɗa aji, shi yasa. Amma da muna da tsayayyu, sun sa su mana wannan sharrin kuma a wuce lafiya babu. To don haka, amma muna da Allah ko? Ai Allah ka ya sani. To don haka mu bar wa Allah, Allah shine. To don haka bai dace mutum musulmi jininsa ya zuba ƙasa ba sai wannan. Shi yasa babu abun da yake da hatsari kamar zubar da jinin mutum musulmi. Kai, zubar da jini ma, annabi ce in dai hukunci ne, kiyama abun da ake fara akan jini ne. In dai hukunci ne, in dai kuma akan aiki ne, sallah ake fara dubawa. Amma in dai akan hukunci da za a hukunta mutane, to masu zubar da jini shine, don shine farkon sabo a duniya, zubar da jini ne, Habila da Kabila shine. To shi yasa duk wanda ya kashe mutum a yanzu, suka ce Habila yana da commission. To don haka duk abin da kaga ka zubar da mutum jini, ko ka samu, ko ka buga mutum kusa ya faɗi saboda ka samu, ko ka farka masa ciki da wuƙa saboda ka karɓi waya, duka bari, ba daidai ba ne. A saka daga cikin masu manya-manyan laifuffuka. To da kan ke cewa bai dace ba sai ɗaya abun uku. Yace na farko, athaibu zani. Athaibu zani shine wanda ya taba aure sai ya lalata, ya zina. Ya inda wanda ya taba aure, ko yana tare da matar ko baya tare da ita, inda ya yi zina, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Kuma kisan ba a kace idan ka same shi ka kashe shi ba, a'a, za ka kawo mahukunta ne. Ina fata na fahimta. Yanzu kamar wasu abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, alal haƙiƙa, alal haƙiƙa ba haka musulunci ya tsara ba. Ina fata na fahimta. Sannan kuwa wannan abun ba haka lamarin yake ba. Misali, idan mutum ya magana ko da akan manzon Allah ba a fahimta ba, a ce a kashe shi, a taruwa je a kashe mutum misali, ana fahimta ko? To wannan musulunci ba koyar da wannan ba. Inda za ku gane musulunci ba koyar da wannan ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana garin Madina da sahabbansa. Mai Yahuda suka ce wannan mutum, aka ce shi mahaukaci ne. Qur'ani yana sauka fa a gaban sahabbai. Idan son annabin din a lokacin akwai wanda ya kai sahabbai ne? Sun yi zanga-zanga? Annabi ce su tashi su yi su kashe wannan mutanen? A'a. Sannan an ce annabi matsafi ne. A lokacin fa ya ce sahabbai su yi zanga-zanga? Eh, ba ta son annabi? Musulunci fa zaman lafiya ya koyar, wallahi zaman lafiya ya koyar, amma duk ba a yi ba. Kuma ya cikin Qur'ani kaf duba irin cin mutunci da wanda ba yi wa annabi ba, amma a lokacin sun yi zanga-zangar? Mun fi son annabi? Ba fi su ba. To akwai wani abun da ya kamata malamai su ya kamata su yi magana, su gaya mutane duk wani abu ga yadda yake. Yanzu misali, idan mutum ya ɓaci annabi, ba hukuncin kisa ba, mu aka ce mu kashe mutum ɗin? Mahukunta ne so za su kashe. Kai dai abu ya dame ka a ranka, ka san lalle mutum bai daidai ba. To amma sai aka wa mutane orientation, in kai kaza a far maka kawai. Wallahi wannan kuskure ne. Ina fata na fahimta. To akwai wasu abubuwa da nake gaya ma wannan ba ni ne ya kamata yi magana ba, malamai ne, su ne fil nasu ne su yi magana. A doki isa kaza kaza ya fara lokacin nan gashi anan, amma ba a ce sabai su yi zanga zanga ba, ba a ce kuma annai ko bai ce su kashe ba. Labid ibn Asam al-Yahud da yawa annabi siri, sabai suka ce ba za mu kashe bai ce annabi ce a'a, kar a ce Muhammadu yana kashe mabiyansa. Haka ya hana su, kuma haka suka hakura. Wani ya zo ya kama wuyan rigan annabi fa, ya ce ba mu abun da Allah ya baka. Kuma ya ce ba za mu fille kansa. Annabi ya ce ku bar shi, ku bar shi. Me yake ana koyar da rashin zaman lafiya ake koyar, ba ruɗa mutane ba. Ina fata na fahimta. Idan abu a musulunci yana faruwa, ba a so a dinga ana ingiza mutane ko matasa ayi kaza ayi kaza, babu. Harkar malantaka ne, a koya musu ga yadda musulunci ya kawo, ga yadda ya kamata a yi. To da haka, amma yanzu ba haka muke ba. To da haka a ji zubar da jini, wanda ya kai wanda ya abun nan ya abu ya taba auren ya zina, to a kashe shi. Amma fa ba mu aka ba wa dama ba, hukuma ne ta musulunci. Sannan wa nafsu bin nafsi, idan mutum ya kashe rai a kashe shi. Wa zai kashe shi? Hukuma ne, hukumar musulunci.
Shi yasa aka tsara shugabanci ai. Da babu tsarin shugabanci, da kowa zai abun da ya ga dama. Kowa zai abun da ya ga dama. To shi yasa fa tsarin shugabanci yana da kyau, Allah ne ya tsara shi. Sannan su kuma shine Allah ya ba su haƙƙin lura da kowane abu. Amma an ce kowa zai ɗauki doka a hannu, to ba za a samu zaman lafiya ba. To don haka, don Allah jama'a, idan wasu abubuwa suna faruwa, mu mai da hankalinmu nesa, mu bi abun da malamanmu suke karantar da mu, ga yadda ya kamata a bi in musulunci ya kawo abu, ga yadda ya kamata a bi, ko kuma a koma tarihi a duba irin abun da yake faruwa yanzu, ka haka ya faruwa ko bai faruwa wancan lokacin ba, ya faru, ya aka yi, to ga yadda aka magance shi, a bi shi, shikenan magana ya kare, shikenan fa. To amma idan aka saka son rai, dama ba abun ake so a cimma buri ba, to sai a canja salo. Allah ya kare mu. Sannan cewa tariku lidinihi, sai wanda ya bar addininsa, al-mufariqu lil jama'a, ga wanda ya rabu da musulmai, shi ma a ƙa'idar musulunci za a nemi tubansa kwana 3 tukun. Idan bai dawo ba, ba a ce mu kashe shi ba, miƙa shi ga hukuma, wane ya yi ridda, miƙa shi ga hukuma, shikenan. Hukuma kuma hukumar musulunci wanda ake shari'ar musulunci, haka ake buƙata. Amma duk sabanin haka, to akwai matsala. To don haka alam sarki ya nuna mana gaskiya gaskiya ne mu gane ta. To don haka shine kenan, daga yanzu mutum ya gane, idan kana kisa ma ka tuba, in baka yi to sai ka gode wa Allah maɗaukakin sarki ga yadda abu ya kamata. Rawahul Bukhari wa Muslim su suka ruwaito wannan hadisin. Sai hadisul khamisu ashara, hadisi na 15. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya yarda da Allah da ranan ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗi alkhairi ko kuma yayi shiru. Kaga yin shiru shine ka bar abin da bai shafe ka ba. In ba za ka faɗi alkhairi ba, to yin shiru. Yin shiru nan shine kai akan abin da bai shafe ka ba. To wannan abu shi daga cikin hadisai mazarar islam da ake magana a kansu. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah sannan kuma da ranan ƙarshe, falyukrim jarahu, ya girmama makwabcinsa, makwabci. Don makwabci a musulunci fa abu ne wanda ya zamanto yana da girman gaske. Mun sadaka cewa wallahi la yuminu, wallahi la yuminu sau uku. Suka ce man sadaka cewa wanda makwabcinsa bai amintu da shirin da yake kulla masa ba. Zaga yanzu wani makwabci shi yake kulla makwabcinsa, ya kulla mai har ya zamanto sai a hankali. Annabi sallama a fadansa ana zaune, aka wuce da wata gawa, wata mace, ana yabon ibadan da take yi, ana yabon irin ibadanta. Sai wani mutum ɗaya fa ya ce, kai, ai sai dai makwabta, tana zage makwabta. Annabi ya ce yar wuta ne. Ka duba fa, suka ce kana ta kasance sawwaman qawwama, tana tsayuwan dare, tana nafilan dare, tana kuma sadaka, amma saboda tana cutar da makwabta da halci, annabi ce wannan yar wuta ce. Makwabci fa yana da abun girma, yana da girma sosai. To don haka ya kamata in kana da makwabcinka, an ce hatta ko gidanka in zaka sayar sai ka fara nuna mai to. Amma in baka nuna masa ba ka sayar, ko da bai da ƙarfi, a tayo a lokacin ka nuna masa, Allah ya masa wani ya zo ya sayar masa, ya zo ya saya masa. Amma saboda raini ba za a nuna ba. Suka ce to rashin nuna wannan ka yi laifi, akwai laifin da ka aikata. To don haka don Allah mutum ka diga kana girmama makwabcinka daidai yadda ake buƙata. Ka duba fa abinci a nasa lake cewa idan aka dafa romo a nasa lake cewa a dinga ana ɗiba wa makwabta, kada a kashe su da kamshi, a ba su. Amma sai dai yanzu lokutan ne abubuwan sun canja, ka ba su su yi tare su kama guda, a ce ka sayi maita, kuma dama ya zamanto gidanka ya fi nasu, ka ce to dama kai dan kol ne, shikenan zai yi kuɗi da mu. Ina fata na fahimta. To irin wannan abubuwan su suka lalata abu. Yanzu wasu ba sa bukatan ba da kyauta ma, saboda bai, saboda tsoron irin wannan. Ka ba mutum a samu kowa lokaci Allah ya jarabe shi da wani abu, shikenan sai a ɗora maka maita. To haka Allah ya tsare.
Ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah sannan kuma da ranar ƙarshe, falyukrim daifahu, ya girmama bakonsa. Don bako yana da muhimmanci a musulunci. Amma bakunci musulunci ya tabbatar kwana 3 ne. Duk bakon da ya zo wajenka kwana 3 ne. A kwana na huɗu in za ka yi cefene ka ce to malam da Allah ka ɗan kawo cefene mu haɗa mu yi cefene, ba laifi ba ne. Ina fata ana fahimta. Amma saboda kawaici namu na wasu Fulani ba za mu iya ba, ba za a iya ba. Wani zai yi sati 2 duka babu laifi, amma in dai bakunci ne wallahi kwana 3 ne. In ya wuce ya ce to ya za ka ƙara kwanaki, ce to za mu yi cefene kai maka ɗan kawo mu haɗa. To haka ake buƙata kam. To haka Allah ya sa a dace. Rawahul Bukhari wa Muslim. Amma in ka kyautata fiye da haka babu laifi. In ce zai sati ba damuwa, in za ka iya ka ɗauki ɗawainiyan. Saboda Annabi ce idan baƙo ya zo fita yana fita da zunubin mutanen gidan ne duk gaba ɗaya, Allah zai yafe muku gaba ɗaya. To haka dai ake buƙata. Sai hadisu sadisu ashara, na 16. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulan, lallai wani mutum, qala lin nabi, ya ce ya Annabi sallama, ausini, kamin wasiya. Qala, Annabi ya ce to la taghdab, kada ka yi fushi. Wasu ka ce ausini ina ya ce ya Rasul kamin wa'azi. Ya ce to wa'azi da zan maka kada ka yi fushi, don fasata shi aka. Faraddada miraran, faraddada ya je ya dawo, miraran a jere. Ma'ana wasu suka yi faraddada yana maimaita wannan maganan, ya Rasulallah ausini, ausini, ausini. Annabi ce masa la taghdab. Faraddada ya sake mai da wannan maganan miraran aje, Annabi ce kar ka yi fushi. Saboda kun ga fushin nan to shine musabbabin duk wani abun da ka sani. Shi yasa salaka ce idan ka yi fushi ka zauna. Ya ce ka yi fushi wallahi ka zauna, saboda in baka zauna lokaci ƙarshen jirima ya kama ka ka faɗi. A wata ruwa kuma ce ya zo ya ce ya Rasulallah dulluni ala amali idza amiltu adkhulu bihi aljanna. Duka wannan ruwayan ta zo, ya ce ya Rasulallah ka nuna mini wani aiki in ne zai shiga aljanna. Annabi ce masa la taghdab, kar ka yi fushi. Wata ruwaya dulluni ala amalin a'tasimu bihi, in riƙe wannan gagagam. Annabi ce kar ka yi fushi, don fushi to ba abun da ba zai iya haifarwa ba. Shi yasa Annabi sallama ya nuna alkali lokaci da yake hukunci, in yana cikin fushi kare wannan hukunci, don zai iya batawa, zai iya batawa. To shi yasa ba a buƙatar lokacin da alkali yake cikin fushi ya ga hukunci, ba zai yi kyau ba. Haka Allah ya samu dace. Ina ga lokaci yayi ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda muka gane Allah ya ba mu lada.